In kina bin yari yanzu, in kika haifi yarinya ya mace tana karama, ki riƙa sa mata wannan mentality din a kanta akan cewa hakan zai iya faruwa da ita, kina sa mata tsoro kuma. Kin gane? Za ta kuma ji tsoron ɗa namiji, za ta zo ta tashi tana tsoron ɗa namiji, za ta zo ta yi aure, za a samu matsala saboda za ta ta jin tsoron mijinta.
Saboda irin wato kina tunanin irin abubuwan da iyaye suka yi maka.
So the best thing shine wani iri ya za a yi ka tsare ɗan kaɗan shine ka jawo shi jiki kamar abokinka, ka sake da shi, ka zama ba wani sirri ko wani ƙofa tsakanin kai da shi. Ka yi ƙoƙarin building communication skill. Me kuka yi yau a makaranta? Ya makaranta? Me teacher ku ta koya muku? Kaza kaza kaza, har ya tashi ya zama bai da abokin hira sai kai. To in ya samu ya sake jiki kamar haka, ko me aka mishi zai iya gaya maka. Na farko kenan. Matakin da gwamnati ya kamata su ɗauka kuma na farko shine sensitization. Kin gani, ana samun matsala da yawa. Babban matsalan shine akwai mutane da yawa da ba su ma san bambancin zina da fyaɗe ɗin nan ba. Na biyu kuma akwai waɗanda akwai rape apologists, sorry, ban san sunan shi da Hausa ba.
Eh, wato dai irin wayanda suke son dai a ɗan yi ma abun kwaskwari ma.
Yawa, waɗanda suke ƙoƙarin cewa akan cewa akwai dalilin da yasa ake yi, kamar irin yawa ɗan yi uzuri.
A ɗan yi ma mutum uzuri dai haka dai.
Ba wani uzuri a cikin wannan lamarin ɗin. So gwamnati ya kamata, ni a nawa gani fa, duk da cewa ni bana aiki da gwamnati, kuma sun fi ni sani abin da ya kamata su yi, su yi creating avenue na inda za su kira specialist. Akwai doktoci waɗanda sun zama ƙwararru akan wannan harka ɗin.
Akan wannan harka.
Su riƙa fitowa gidan television da gidan rediyo suna magana akan wannan abu.